Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa don ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Wace yar iska ce take kiran wayarka?
Wato lamarinki akwai ban mamaki, Suwaiba. Kina yar musulma, amma biki iya amsa sallama ba, ki kuma biki iya mutum ba.
Eh, ban iya ba. Tambayar ka nake, wace yar iska ce take kiran wayarka?
Ke kika santa.
Okay, ni na santa? Okay, yayi. Saboda 'yan iskan waje sun fi matan aure daraja ko?
Wai Suwaiba, wai dan Allah dan Annabi magana ɗaya a dinga nanata ta sai ka ce cin ƙwan makauniya. Me kike so ne miki ne? Ba abin da ban gaya miki ba. Ba ni da alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanina da yarinyar nan. Matsala ce an ɗauka min waya. Wannan shine sanadin da yasa ke da kanki karɓa kira na a waya. Kika dinga kira na biki same ni ba, kika same ta. Ni ma na da daga baya na zo na karɓa miki magana da ita akan yanzu na karɓa ta, kuma yanzu gawa ta da hannuna ba shikenan ba. Ba wani abu bayan wannan.
Okay, ta nan zaka fake. Me yasa bayan ka karɓi ka take bibiyan ka da kira? Me alakar ku da take bibiyan ka da kira? Okay, saboda ita yar iska ta fi yin daraja kenan da yake matar aurenka a cikin gida. To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan ɗauka ba.
So ba na gaji da wannan lamarin naki, na gaji fa, magana ta gaskiya. Ki duka bari na in huta, ni da gidana ba ni da nutsuwa, in na taho gidana shikenan ba ni da kwanciyar hankali. In fa na yanke hukunci fa ba za fa ki ji daɗin hukuncin fa da zan yanke ba, Suwaiba.
Aliyu, ka yanke kowane irin hukunci Aliyu, ni ma na gaji, ba zan ɗauka ba. Ka je kana kula yin iska can a titi a waje sun fi ni muhimmanci da daraja kenan, saboda su ba ɗalallu ne. Ina jira ka yanke shi. Na ce ka yanke shi, in har baka yanke ba wallahi baka cika Aliyu ba. Na gaji da wannan abun, haka kawai ka buka ishe.
Ki ƙyale ni, ni ki Me zan miki?
Ba zan ƙyale ka ba, ba zan ƙyale ka ba.
Me zan miki?
Boy.
Da ake ciki ne?
Ya harkokin ne?
Bobo ya kibo. Ya kuke ne? Ku gaba ɗaya kwana biyu duk kun gajance, ɗan kayan da kuke ɗan kawowa mu samu alkhairi gaba ɗaya duk kun daina.
Wallahi hannunmu ne ya makale wallahi.
Sun yi ɗib ko kun yi ɗib, gaba ɗaya kun gajance, babu wani motsi. Kuna nan wannan yarinyar ta kamo wata tamfatse waya mai yi mai rai, ina gaya muku.
Wace yarinya?
Kamar ya mutumiyar ku mana, kamar ya wace yarinya.
Wani bestie?
A bestie mana. Na nan ta kawo min waya, na gama mai yi, wata Samsung original. Wannan waya sai da ta za a yi sabuwa ta kai wajen 500,000. Allah ina gaya muku, ai san zuciya ta ne ma dai lalata abin ya sa ban mallaki wayar ba. Amma wannan waya a lalace ta sai da ta 200,000.
Ka ji ko? Na fa daɗe ina gaya ma yarinyar nan fa munafunta.
Bubu, yarinyar nan munafuka ce.
Sai ku kuma sa an yi ba. Duk ta mai da ku isa yi.
Ai ko wallahi dole mu kwaikwaya mata, mu za ta yi akuya? Na gaya ma kuɗin nan da take fitarwa akwai dalili.
Haba!
No wonder.
A kuna ruwa. Wala ai harka ta yi ta faɗa yanzu, ai na san ta karɓi kuɗin wannan harka, ai ta yi budin budin.
Wallahi dole mu ta kai.
Dole ne.
Mu zu a amma ya kai harkan nan fa ana yau da gobe, inda wani abu ɗan yafa mana nan kafin mu kawo kaya.
Shine.
Me kuka kawo min? Kawai in ya gama wani abu ba abin da ka kawo min, kawai ni da yake nema Isa ne irin ku yanda wacce ta mai. Kawai malam ku je ku bazama, ku je a harka kawai sai a zo a ba ku kuɗi, amma kawai a ɗau kuɗi na ba ku an raina wannan gangancin.
Jebo yau muke harkan nan, ya kamata fa kar ta san kar.
Kai fita, ba abin da zan ba ku malam, ku bazama in kun dace kawai shi
Wani lokacin shi ma fa wani lokacin gabi ne.
Za mu kawo gaba ya dai normal ne.
Ale shi mu je.
Mu je kuma sai akuyar.
Mu je. Mu je.
To ta jima ku ya daidai.
Wallan
Masu wahala kawai.
Wallahi ni da ban yi sa'an miji ba. Kwata-kwata ban yi sa'an miji ba. Ina murna na yi aure, na yi aure. Ashe haka zan sarar? Allah Aliyu. Ban yi sa'an miji ba. Ina magana ka min shiru.
Suwaiba, kina da damar faɗin komai. Amma a ƙa'ida ni ya kamata in zarge ki. Tunda an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ya kamata yau in gaya miki abin da baki sani ba. Ko da yake na fara gaya miki kine min wani kallo na daban. Ni yanzu ban tuhume ki ba akan ƙawarki da take addaba ta. Ta biyo ni cikin gidanki, ke kin yarda da ita? Amma tana bi na yau ma abin da ya fi ɓata min rai, bari in gaya miki gaskiyar magana. Ofis ɗina ta dinga zuwa. Ta dinga bi na, abubuwan kuma da take zo min da su ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Amma saboda na san halinki na ƙyale, ina so in gani ko zan iya maganin abin da kaina, amma kin zo ni kina ta min wasu zarge-zargen banza marasa amfani da kin san baki da hujja a kansu.
Aliyu, ta nan kuma za ka bullo? Ƙawata za ka laƙa ma sharri? Aha, Aliyu, canja wani hanya amma wannan ba zan karɓa ba. Ka canja wani hanya amma wannan ban amsa ba. Ni za ka gorin kunya, Aliyu? Gorin kunya? Ƙawarki, eh. To ka dai canja wata hanya. Amma dai wannan na riga na kamo ka, na gane. Ba zan iya ba. Ka riga je 'yan bariki suna raina ni. Suna gaya mun magana wacce bata isa ta kalli kwa ido ta gaya mun magana ba, amma dalilin ka ana gaya mun magana. Wai ƙawata, saboda tsabagen ka rasa mafita.
Sai ki da wani mafita zan.
Oke, ka da ni mahaukaciya kenan.
Ki ta yi.
Amma za ka da gidan ka same ni. Ko ba ka sake da cikin gidan ba? Ina nan zama daram, ina nan ina jiran ka. Wallahi ina nan ina jiran ka. Namiji kenan.
I no send you o. But that one no mean say I no dey wish you well o. I'm on my own business. Yaya ne da kwakwalla su kiran suna haka babu biyayya, menene ne? Yaya ne?
Muna magana kina yin gaba.
Kibo, ya ne?
Munafuka ce ke.
Me ya faru ne wai?
Kamar ya me ya faru?
Kun zo sai wani wannan hayya hayya kuke yi, ku gaya min me yake faruwa ne wai?
Ke ashe munafuntan mu kike ba mu sani ba?
Bobo, Kibo, yaya ne? Ku yi magana mana.
Za ki gaya mana ya kuka yi da J-boy.
Ke? Har ji daga inda magana ta fito. Kamanya. To bari ku ji in gaya muku, wannan ɗin ba wani nuku-nuku. Ni nake kawowa, ni nake sai ta hanya ake bugawa a kwashi. Ko ba haka ba, ni nake nuna muku inda za a samu a sarrafa shi kowa ya samu. Ba tsoron ku nake ji ba, to sai me idan an buga dirdin na buga kuma na kwasa kuma na cinye.
Na gaya maka fa dama munafuntan mu take.
Na cinye.
Wallahi baki isa ba. Inda ƙarya ne ai da ta musa. Wallahi baki isa ba. Mu zaki munafunta? In harka ta samu mu je mu buga mu kawo mu baki, ke kuma yanzu ki je ki buga dil kawai ki saka kuɗi a gefe, ba fa zai yi ba.
Na cinye ai yanda za a yi.
Ke ce kin cinye?
Na cinye.
Kibo, ka ji me take cewa ko?
Ta isa. Bobo.
To wallahi baki isa ba. Baki isa ki mana akuya ba. Daidai muke da ke.
Kai, ina zuwa.
Kina zuwa wannan yarinyar wallahi. Kai ka ga
Ku zo a kai.
Kun tsaya da kun ga inda zan rusa muku kai. In ka tattara shi in kai wa namomin daji su killace mu. Kun ji ƴan ƙananun ƙwari. Kai, ni gayan nan zai buga wa shirme, bari in je ka ga. Bari in je in adana ka kai kuma.
Baiwar Allah, a matsayinki na musulma ya kamata a ce kina da sani akan cewa haramun ne musulmi ya cutar da ɗan uwansa musulmi ko ya tsoratar da shi ko ya zage shi. Amma me yasa kike bibiya ta? Me yasa kike min waɗannan al'amuran? Me ne miki?
Kai haƙuri. Ba na kira ka nan ba ne saboda na cutar da kai ko na ɓata maka rai. Idan ba hakan na yi ba, ba za ka zo ba ne.
To amma wannan bibiyar da kike min bai kamata ba. Kin san matata yadda take da zargi, a haka tana zargi na ba ta da hujja, balantana kina biyo ni. Yanzu kin gani na zo kamar mara gaskiya na kai ki daji saboda na tsira, ba na so a gani tare da ke.
Zan faɗa maka gaskiyar abin da yake faruwa.
Dan Allah ki gaya min gaskiyar dalilin da yasa kike min wannan abin, dan Allah. Ko shiri kike nufi na da shi? Me na yi miki? Me yasa wani zamani ake ciki da in kana ƙoƙari ka ririta mutuncinka haka kurin shi kuma wani sai ji soke sai ya tozarta ka haka kurin? Wannan ba gaskiya ba ne, bai kamata musulmi ya riƙa ƙoƙarin ya zai tozartar da ɗan uwansa musulmi ba. Yau ko laifi nake aikatawa aka rufa min asiri, ai kai ma Allah zai dube ka, ballantana abin da ba na aikatawa a riƙa ƙoƙarin sai an ƙaƙaba min shi.
Matarka Suwaiba ita ta kira ni ta ce tana son in dinga bibiyar ka, in ɗauko wani information ko na voice ne ko kuma na bidiyo in zo in nuna mata a kanka saboda ta tabbatar da zargin da take yi a kanka ya tabbata.
Yanzu duk wannan abin da kike min, abin har ya kai haka ita ce ta saka kike min wannan abin saboda kawai ta kama ni da laifi. Ai Allah ya hana bincike. Wannan tsatsauran bincike da tsawala sai an kama mutum da laifi. Allah ma baya wa bayinsa haka.
Ka yi haƙuri. Ni yanda muka yi da ita kenan, amma insha Allahu daga yanzun nan zan fita daga rayuwarka, zan daina bibiyarka. Insha Allahu.
Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma abin da ta yi da kuma gaskiya da kika gaya min ya sa ni kuma tunanina yanzu ya sauya a kanki. Ni ma yanzu kuma zan roƙi alfarma a gurinki. Ina fata ni kuma za ki min.
Na me fa?
In na karɓi soyayyarki.
Ba zan iya ba.
Za ki iya. Tunda kika yi na farko, na biyun ai ya fi na farkon sauƙi. Za ki iya. Bari mu je in kai ki na ajiye ki ko?
Dakata mana, magana ake maka mai sai waya kake wa mutane Da Allah da Annabi gyara mana.
Hakura da wannan wayar gaba ɗaya.
Natsu mana.
Ina zuwa, zan kira ka.
Yaya ne?
Ya kai?
Kai, ta yaya za mu je mu yi magana da kai mu doka sabga da kai haka kawai sai ka zo ka kwashe ka gaya wa abokanan sana'ata? Eh, kana tunanin za ka haɗa ni da su ne? Akan me za ka haɗa ni da jama'a na? Akan me za ka haɗa ni da waɗanda muke kulabo tare, muke ci tare, muke sha tare?
Da Allah ba ka tare Allah. Ko akwai wani wanda zai zo haɗa mu da ke yanda muke samun alkhairi tare?
Akan me to? Akan me za ka gashi ko an haɗa ni da kan gashi ko ka je ka yo min munafunci? Akan me za ka je ka zo ka min munafunci? Wannan gidadanci ne fa.
To gona ki na san kun yi ne?
Ba na so.
Na sani ne?
In ka ƙara buga min sabgan nan, idan ka ƙara buga min wannan sabgan, zan shafa labarin ka wallahi.
Sai wai in banda dalilin business ma ɗan ɗauke ɗauke nan da kuke, akwai wani abu da ya ɗan da Ke ki ba ba ki danna haka ba.
Kaga. Na dai gaya maka Na dai gaya maka.
Ina gaya miki kan da ina sa hula ni ma ba da ke ba na fi Na gaya miki Allah sai ki ƙara kira hanya.
Na gaya maka ka fita ido na. Ka fita ido na Yawwa.
Za ki gane ba ki yi. Inda kin ga na sa hula, bari in cire hula a juma zan sa ta. Ni ne daidai da shi.
Me yake faruwa?
Naga kun jero shi yana fara'a ke kina fara'a.
Babu.
Na gaba ɗaya jikinsa a sake. Anya yana cin jarabawan da muke masa kuwa?
Yana ci, amma dai ki ƙara bani lokaci. Kar ki damu, ɗan ƙara ban lokaci dai.
Bari ina zuwa. Aliyu, ya aka yi na ganta a gaban motarka?
Yau kuma shine ƙorafin naki?
Ƙwarai kuwa. Na kun tafi tare kai da ita kuna ta fara'a.
To menene? Ba ƙauki ba ce? To me da na sata a gaban mota? Ke da ita yadda abu ɗaya ne.
Don ka sa ta a bayan laifi ne?
Gidanki ta ce za ta zo, na haɗu da ita a hanya. Shi sa na ɗauko ta. Kuma yanzu sai kawai in kai ta baya, ni ba direban ta ba. Sai in ajiye ta a gidan baya. Ai in mota da mutum biyu ne gaba za su zauna. Mace ce fa mai hankali da girmanta. Idan kin gama mun da ita tana fara ina fara labari take bani mai daɗi.
To shi wannan wani irin labari ne ta baka mai daɗi haka kawai ka buɗe mata baki kake dariya?
Kin ga a baya ma da nake ta ce miki ai kaza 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 sai yanzu na gano. Ashe ba ta da wata ma matsala yarinyar nan. Ashe ni ne duk nake tunanin wasu abubuwa. Ashe da hankalinta da komai kuma alaƙa kyakkyawa tsakaninku da ke da ita yasa sai nake ga kamar tana ɗan matsowa kusa da ni, ashe ba ma matsowar take ba. Ashe ma kawai dai normal dai ne dai saboda tsoro na da nake ga mata sai nake ganin kamar da damuwa, amma ba wani damuwa gaskiya.
Dakata, ina zuwa. Nafisa, ni ban fahimci me yake faruwa ba.
Me ke nufi?
Kwata-kwata na ga aikin da na saki kaman ba shi kike yi ba. Saboda daga gurinki ban ga canji ba. Shi ma daga wajensa ban ga canji ba.
A'a, kin ga ƙawata, ina yi mana, sai dai kin sani yau ya ci gobe ba lallai ya ci ba. Amma ina yi mana.
To ai shi ne abin da ban fahimta ba kwata-kwata. Wai shin wani irin gwaji kike mishi?
Kin san da yake kwarjini yake mini.
Kwarjini?
Eh.
A'a, to shi kenan. Ba damuwa, kawai ki bar wannan aikin. Ni zan ci gaba da yin kayana. Tunda na ga har yanzu ba abin da ya sauya. Ke daga gurinki bai sauya ba, shi ma daga wajensa bai sauya ba.
A'a ƙawata, kan mu yi haka da ke. Ai ki bari kawai yanda na faro wannan aikin ki bar shi na ƙarasa.
Ba na buƙata. Kawai ki dakata da wannan aikin. Ni zan ci gaba da yin kayana. Saboda na ga ba abin da ya sauya. Gwara ni in ɗau mataki da kaina. Kawai ki bar shi. Na haƙura da wannan aikin.
In ce dai ba fushi kika yi ba.
Ba fushi ne ba, amma kawai dai na ce ki bar min wannan aikin, ni zan ci gaba da yin aiki na. Na haƙura. Aliyu, in na gane wani take-taken ka, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. So kake ka samu wani dama ko? Akan ƙawata. Saboda kai kuda ne, Ba ka haram.
Suwaiba, duk wata kalma da ake gaya mutanen banza babu wadda biki amfani da ita ba kin yaɓa mu. Haka kurin ina matsayin mijinki. Wannan wani irin abu ne haka?
Wa ya jawo?
To me na yi? Me na yi miki? Kenan ita ƙawarki kwata-kwata ba ta da laifi. Amma ni saboda kawai ga yanda yake kallo na aka kurum. Mafarki kika yi kika tashi kika farka kika ga na aikata wani laifi. Wannan ya gaya miki abin da biki taɓa gani da idonki ba kullum shi kike yaɓa min. Ga wasu sun zo na fara gaya miki ga uzuri iri kaza. Kin ƙi yarda. Ta kai ta kawo da kaina na gaya miki na ce na gane ba haka ba ne. Shi ma aƙalla shi ma ba za ki yarda da ni ba.
Kai nake zargi. Saboda kawai kana neman wata dama a kanta ka cimma burinka ko? Aliyu kenan. Eh, sannan waccan 'yar iskar taka na kira ta a waya.
Ki daina cewa da mutane 'yan iska. Kuskure ne ka riƙa gaya wa ɗan adam kalmar da ba za ka so kai ma a gaya maka ba.
To da meye sunansu? Akwai wani sunansu ne bayan wannan?
Suwaiba, wani labari kike so na baki dangane da alaƙata da wannan yarinyar? Abin nan na gaya miki, na ga ko ɗazu-ɗazun nan kin tsiye ni na gaya miki abin nan. Ba wani abu ba ne bayan abin da na gaya miki tun a karon farko. Wayan nan ta sace ta kai. Ita ta ɗauka, wani ne ya ɗauka ya bata a karon farko ban sani ba. Wannan dalilin ya sa ke da kanki kin kira wayan nan, kin ji ga inda take. Ni ma kuma dole in ci gaba da bibiyar wayata. Har Allah ya ƙaddara na zo na haɗu da ita ta ɗauki wayata ta bani. Na dawo. To wannan dalilin bai isa ya sa ta samu lambata ko in samu lambata ba. Bayan wannan kuma sai menene? Shikenan fa.
Gaskiya ne Aliyu. Dan Allah dakata. Kalma ɗaya kake faɗa min. Saboda tsabagen kayi digiri da masters a ƙarya. Rau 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 ko mistake babu.
Yanzu Suwaiba, duk mutumin da aka tambaya game da abu ya ba da labari bayan wani lokaci ya sake ba da labari irinsa bai isa a saka shi a cikin masu gaskiya ba.
Ka san duk wanda ya digiri a ƙarya in ya fara maka zance to baya ɓata. Abin da ya faɗa a baya shi zai kawo shi a gaba. Allah Aliyu kai dai ka ji kunya Aliyu. Wallahi ka ji kunya. In ka dube ka kamar mutumin arziki kamuli amma ka shararo ƙarya Allah sai ka ce gidan rediyo. Kai ko kunya baka ji. Rau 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 rau. Allah ka canja hali. Allah ka ji kunya. Kai ko kunyan ƙaryan ma baka ji. In ka fara zubowa kamar rediyo.
Duniya kenan. Wani ya samu, wani yana nema. Wanda ya samu kuwa yana wasa da abin da ya samu.
Haba. Zargi kuma. Da kaina fa na kama shi na je yana waya da wata.
Zargi ne mana. Ni ma fa da na ɗauko maganar na gaya miki iya wayan nan kaɗai na ji yana yi. Bayan wannan ban ga komai ba. Amma kin dage sai wani wannan abubuwa kike hakan nan.
Kin san me nake so? Ina so ki fara bin sa ofis.
Kuma dai?
Eh. A nan ne duk wani shige da fice da za a cikin ofis ɗinsa, a nan ne idonki zai gani zai tabbatar mana da zargin da muke a kan shi.
Gaskiya ƙawata akwai saken. Domin ko Aliyu zaɓina ne a karon farko. Na haƙura na sadaukar miki da shi domin farin cikinki ba don ba na son shi ba. Amma abin takaicin.
Ya aka kika san gurin da nake aiki?
Menene a ciki dan na san gurin aikinka? Kar ka manta alakan da yake tsakanina da matarka Suwaiba. Kaga kuwa abin da ya yi ta shi ya yi ni. Menene a ciki?
Amma wace muhimmiyar magana ce wannan da ta sa za ki ɗauko ƙafa ki biyo ni hannan?
Kaga magana na zo mu yi ni da kai mai matuƙar muhimmanci. Kawai mu shiga ciki mu tattauna.
Ki yi haƙuri.
Tun ba a je ko ina ba kina nema ki ɓata rawarki da tsalle. Kullum cikin zargi. Kuma abin da kike zargi na tabbatar ba haka yake ba.
Ban san za ka dawo ba, da na zauna na shirya maka girki mai shegen daɗi. Amma yanzu kar ka damu, za ka iya shiga ka samu ruwa ka watsa kafin nan na yo maka girki na kawo maka. Ni fa Alhaji, ka gane, da na so wannan maganar za ta ɓata maka rai da ma ban faɗe ta ba. Saboda ka fi kyau da fara'a. Ka gani? Da ni fa da Suwaiba duk abu ɗaya ce. Kai ka gani?
Don ko da haka yake ba zai taɓa tsallake shirina a karo na farko ba. Mutumin kirki ne. Kai.
Na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma abin da ta yi da kuma gaskiya da kika gaya min ya sa ni kuma tunanina yanzu ya sauya a kanki. Ni ma yanzu kuma zan roƙi alfarma a gurinki. Ina fata ni kuma za ki mun.
Ai ko zan karɓi tayansa. Wayyo Allah na ƙawata. Sai dai ki yi haƙuri, amma a wannan karon sai na dawo da Aliyu cikin rayuwata.
Suwaiba, lafiya kike haɗa jaka da wannan daren?
Eh, gidanmu zan tafi ne, kuma na kana bacci bana so in tashe ka.
To, subhanallah. To amma ba sanarwa, haihuwa aka yi ko biki zaki? Dan na san dai shine abin da kuka fi zumuɗin zuwa. Ko da yake irin wannan abu ai sai dai ko in mutuwa ce kuma. Shine za a gaya mutum da daddare. Amma alamun ki bai nuna cewa rashi aka yi ba. Me zafi haka?
Babu ko ɗaya. Ka san ni an bani tarbiyya. Zan faɗa maka gaskiya. Aliyu, na gaji, ba zan iya zama da kai ba. Ba zan iya zama da mai irin halayyarka ba. Dan ka ni gidanmu zan tafi, na gaji Aliyu.
Ok, na gane. Shi ne dalilin da ya sa ki haɗa kayan dama?
Mm, shi ne.
To in ban da abinki, in kin yi haƙuri kayan na ai naki ne. Ba mai hana ki ɗauka da kin bari zuwa da safen. Sai ki shirya kayanki a natse, ba yanzu da daddare ba ki hana idon ki bacci. Shi rashin bacci illa ne. Duk halin da nake ciki kina kallo, ko ya na samu dama ƙoƙari nake na ga na yi da in rage wa kaina. Yanzu haka ɗan wannan mutsi-mutsin naki da ya tashe ni na ji kaina na sarawa. Da haka zan koma. In yi haƙuri. Zuwa gobe sai ki abinki a natse, ko ba haka ba? Sai ki tafi a cikin kwanciyar hankali salin alin. Kina gane kalar kayan da kika saka a jakar. Sai ki je ki saka wani, sai kin je gida kuma ki ga ashe ba su ba ne. Shikenan, sai da safe. Allah ba mu alheri, a tashi mu lafiya. Ah, Suwaiba, Suwaiba. Ya haka kuma? Gaggawa ta me? Ai wai ke nake jira in ji kin gama shiryawa sai na zo na abu kuma sai ki tafi.
Da kai ni ina? Gidan namu ne sai ka kai ni, ka fi ni sanin gidanmu ne?
To Suwaiba, idan ban fi ki sanin gidanku ba, na ga ai dai duk rage rage ne. Idan na ɗauke ki yanzu na fita da ke, ko da a ce ban kai ki gidanku ba, in na kai ki tasha ai kin rage. Aƙalla kin tafi cikin mutunci, cikin kwanciyar hankali. Me kuma za ki tsaya kina ta abun nan, tunda dai ga motar nan Allah ya hore, kuma ni yau ba a gurin aiki zan je ba. Ba shi kenan ba sai in kai ki kima kin huta.
To bana buƙata.
Da Allah Suwaiba, ki dinga yi wa kanki adalci. Laifin wani ai ba shafa wani. Idan ni ne na ɓata miki rai, su kuma can mutanen gidan naku da zaki je gurin su, laifin me suka miki da zaki je musu haka da fuskar shanu? Ki je tum haka rai a ɓace, ai bai kamata ba. Ya kamata a ce yadda suka daɗe ɗin nan ba su ganki ba. Idan kika je su ganki cikin walwala da kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Da Allah ki daina irin haka. Ki ɗan jira ni in fito mu zo mu. Ina ga kamar zai fi miki sauƙi. Ko kuwa? Ki duba dai lamarin nan. Ki ɗan duba, ba matsala. To Allah ya tsare. A gaishe su. Ni ba wannan fim ɗin zan kalla ba, wannan ra'ayinku ne, ba ra'ayina ba. Bismillah.
Ah, fita za ka yi ne?
Ke ce a gidan da safe haka? Biki san cewa ƙawar taki bata nan ba ne ta yi tafiya?
A'a, na sani.
Ba ki ma sani?
Eh.
To kuma aka kika iya shigowa da safe haka?
Ai zuwa ne na ɗebe maka kewa tunda ba ta nan.
Ni kuma kin ga shirin fita nake saboda gidan ba kowa, kin ga ba ɗan wani abu da zan yi amfani da shi, to shi nake son ɗan fita na je na ɗan yi shopping saboda ba zan zauna kin ga ban ci abinci ba.
Ai shikenan, sai mu shiga daga ciki, in ya so sai na sama maka abin da za ka ci.
Ai haka?
Amma yi.
To bari in rufe mata.
Yanzu me kake son in maka? Faɗi duk abin da kake so a gidan nan sai na maka shi.
Ni da tunanin ma da nake yi kawai in ɗan samu na shiga in ɗan tafasa indomi.
Indomi? To shikenan. Daga kallon ka na san abin da ya dace da kai. In ma indomin ne, bari in je in dafo maka mai ɗanɗanon kaza yanzun nan sai ta dawo min da kuzarinka.
Anya ko ke ba likita bace har kika san me ɗanɗanon da ya kamata ta dawo da kuzarin mutum?
Ɗan ba ni minti 5 zan shiga in je in dafa ma abinci mai shiga.
So ba mantuwa kika yi ne? Hello, Ali Nasiru.
Nafisa, ya haka na ganki a gidan mijina?
Ban gane me ya kawo ni gidanki ba. Zuwa ne tunda ba kya nan ni kuma zan kula miki da miji.
Ki kula min da shi? Da ke kike kula min da shi?
A'a, ai kin manta ne? Akwai deal tsakanina ni da ke? Ai zuwa ne in kula miki da shi, duk a cikin aiki ne.
To wai ba na ce na sauke wannan aikin ba?
Ai kuwa baki isa ba. Ai yanda muka fara sai mun ƙarasa shi wallahi.
Ban isa ba. Gidanki ne ko nawa? Mijinki ne ko nawa? To ki fita ki bar min gida. Sannan kuma na ce miki na sauke wannan aikin, ni zan yi da kaina.
Wannan ai duk yana cikin aiki ne. Kula miki zan yi da shi tunda ba kya nan kin tafi kin bar shi. Sai ni na kula miki da shi. Ha?
Kana ina? Mafaɗinka baya kunya wallahi. Daga ɗan ƙaramin jarabawa ka kasa cinyewa saboda idonka a mata yake.
Ban gane jarabawa ba.
Wace irin jaraba na kasa ci?
Daga jaraba ka da ƙawata ko sai ka faɗa soyayya?
Kina nufin duk wannan sagaratun da take mun, ke ce kika shirya wannan abu?
Eh, ni ce.
Ke kika haɗa ni da take ta bibiya ta?
Ƙwarai, gwada ka na yi.
To mala'ika ne ni da za a dinga turo min wannan tana ta min sintiri kwana da kwanaki, sati da sata tiki, kuma in shallake? Wa za a yi wannan mummunar jarrabawar ya ci?
Saboda na san halinka, mayan mata ne. Kuma ka faɗa hannu dumu-dumu.
Kar ki ƙara ce min mata. Kar ki ƙara gaya min haka. Ni kaɗai ne da laifi? Ita ƙawar taki ba, ita wace iri ce? Ai yanda ban shallake ba, ita dole ba ta shallake ba. To jarrabawar ki kin faɗi, daga ni har ita ba wanda zai iya cin wannan jarrabawar. Ana in an matsa ya ke so kuma na yi tsakani fa da Allah.
Saboda kai mayan mata ba, inda ba mayan mata ba ne ai zaka tsallake.
Wai ke dukkan lamirin laifukan ni akai nake goma, ita ba za ki ga laifinta ba? Sau nawa ana min abin nan ina ta kaiwa in gudu nan, in gudu nan, in gudu nan, zuciya ba ta da ƙashi. Dole yanda ni ma ban jure ba, ita ma ba ta jure ba. Magana ta gaskiya kenan. Ai ba tsakanin namiji da mace ba haɗi. Dan me haka ake yi? Namiji da mace suka haɗu su biyu ai ukun shaɗani ne.
Ba wani.
Kowa tana tattala mijin tana adana, ba ta so a zo kusa da shi, amma kike riƙa turo min wannan fi sabilillahi, tsakani fa da Allah, ai mun adalci.
Ƙwarai, kai ne mai laifi, da sai ka ƙi yadda, amma ka biye mata in ban da mayan mata. Kai da aka wannan maitan matan naka, Aliyu.
Wai yanzu tsaya, ni da kike tun wannan babban bala'in naki, wai ke me ma da ke gidan nan, ke da muka yi da ke zaki tafi gidanku, me yasa kika dawo?
Okay, gidana ne, in zan dawo sai na gaya maka zan dawo ciki? Ai dama guda ka ne Aliyu, ai ina sane da komai. Ina sane in tafi gida, ba gida an tafi ba. Dama in gwada ka ne, kuma Allah ya tona muku asiri.
Yanzu dai bari in je ita.
Kamar ya ina zaka je? Ai ba inda zaka tashi ka fita. Mayan mata kawai. Kai ko kunya munafurcin nan baka ji?
To ni me ne munafunci ne ke tun wannan maganganun?
Na kama ka da mace.
Yarinyar nan shi.
Na ga ka.
Ta ba da shaida mana.
Inda zaka fita. Shaidan me? Ai shaida na gani da ido na.
Ta ba da shaida. Ni kar ki dora laifi. Bayan ita ga abin da ta yi.
A'a. Dama fa na san ba za ka tsallake wannan tarkon ba saboda kai Allah ya kan mayan mata.
Ke ma ba ki shallake ba.
Kunya baka ji.
Ke ma ba za ki shallake ba.
Na faɗa mayan mata.
Idan ni ma ban shallake ba, ke ma ba ki shallake ba. Ke yanzu me da ke?
Kamar ya mai da ni?
Wani jaraba ce ta da ke gida yanzu?
Gidana ne.
Kika zo yin me to?
Na da cikin sa.
Wa a ciki to?
Ni ce nan.
Ni kuma ba ni ne.
Ah, da yar iska ba?
Ai inna lillahi.
Asirin ku ne ya tonu. Ai ina sane, plan na haɗa dama. Ba wani gida da zan tafi. Ina sane kuma Allah tona muku asiri. Wallahi ka ji kunya. Ka ji kunya Aliyu. Kai dai wannan idanuwa naka, kai dai da ganin matanka, wallahi Allah shirya min kai.
Zan ɗauko record a office, za ki ga abin da zaki.
Eh?
Za ki ga abin da zaki.
Mayan mata na faɗa. Wallahi mu zuba mu gani. Wallahi mu zuba, yanzu aka fara. Munafurcin banza da wofi. Wannan ai munafurci ne. Na ce miki maganan aikin nan a sauke shi. Na ce miki na haƙura. In banda munafurci me zai kaki gidana? Kawai maganan wannan abin na ce a sauke shi, na haƙura, ni zan bi, zan ji da kadi, zan ji da abuna. Ba na so.
Ai wallahi baki isa ba. Ai ni tsakanina da ke akwai amana mai matuƙar ƙarfi da ba zan baki ki sha wahala wannan gingimemiyar aiki ki ba zan iya ba. Ki bar ni in ƙarasa kawai. Haba.
Wa sa ki aikin?
Ke.
To na ce ki janye.
A ke kika sa ni, amma kin manta farkon haɗuwan mu? Halaccin ki da ƙaunar da nake miki ne yasa na ƙyale shi fa. Ba dan bana son shi ba.
Okay, shi ne kika biyo har cikin gidana kenan.
Sosai ma. Wa zai ga miji irin wannan bai so shi ba? Ai tun da kika yi wannan gangancin wallahi kin yi shi kenan sai an shigo.
Ai na riga yanzu na girme ki. Na riga na wuce ki sabida na riga na aure shi. Dan ka mijina ki yi nesa da mijina. Mijina ba sa'an ki ba ne. Fita ki bar min gida.
Haka kika ce?
Na faɗa, fita ki bar min gida.
Mu zuba ni da ke.
Fita ki bar min gida. Kar ki ƙara damun cikin gida.
Mu zuba ni da ke, kin yi da ƴar haɗi.
Banda cin amana. Daga sawa ki min aiki, ashe aiki akan ki kike yi? Eh, gaskiya ne. Dole na yi hankali ni ma yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah.
Amina.
Yaya. Sai da zuwa.
Yawwa.
Na yi.
Lafiya lau. Eh, ina ja na shiga ban ganta ba.
Ba ta ɗaki?
Ba ta nan gaskiya.
To sai dai ko ta in tana ban ɗaki, dan a ɗaki na fito na bar ta.
Okay.
Ah, kana so wani abu ne?
Ah, kun dafa shayi ne?
Mm-mm. Yanzu dai nake tunanin zan ɗora shayi. Kana so ne?
Eh, ina buƙata. Amma da Allah a ɗan yi shi yayi yaji saboda ina da ɗan matsalar maƙogwaro.
To.
Ɗan yi dai sai shugan da da shi a dafa da shugan.
To.
Eh.
Yanzu yana sai ya ɗora ma. Akwai spices ɗin da zan amfani da shi. Shiz! Kai, inna lillahi, alhamdulillah Allah. In fasa girkin nan. Bari in ɗauko shayi, in ɗora tukunyar shayi.
Kai jama'a. Aliyu, dan Allah dan Annabi, ina son ka daina ɓoye min komai a rayuwarka. Duk abin da kake ciki ya kamata ka faɗa min. Ko daɗi ko wuya, ni fa mahaifiyarka ce. Ni na haife ka, duk duniya baka da wanda zaka je ka faɗa damuwarka da ya wuce ni. Amma bai kamata ba. Me ya matsalar?
Umma, abin da yake faruwa a jiya shine yau. Kawai ita Allah ya jarrabe ta da wani hatsabibin kishi. To kuma a dalilin hakan sai ya zamanto sai take fita daga lissafi. Har take yin wasu abubuwan da suka kai ga har take min rashin kunya.
Subhanallah.
Ita gani take kamar za a ƙwace ni. Kazalika har ta fara tunani na kamar ina yin wasu abubuwa marasa kyau. To shine kawai abin da yake ta haifar da matsala tsakanina da ita, ta kasa fahimta ta.
To ban da rashin hankali da irin nata da rashin mutunci, duk yanda take son ka ai na fi son ka. Amma ka ai ta ƙwace min kai, sai dai ka zo ka ringa zuwa kana gaishe ni lokaci lokaci kana tare da ita, ka gina gida, ka zuba alatu, ka zuba dukiya, ka zuba komai, ka ɗauko mata ka kawo ta cikin gidanka, amma baka da kwanciyar hankali. To ka san abin da za ka yi akan wannan matar, gaskiyar magana.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Na gode.
Akwai wani abu da kake da buƙata bayan wannan?
Ba na buƙatar wani abu bayan wannan gaskiya.
Na sarki ya albarka. To ka duba ka gani Aliyu. Yanda a nan yarinyar nan ita take tarerayar ka, take tambayar ka me kake so, me baka so. Amma a can wacce muguwar ne ma take ta kashe ka. Ka duba har ka fara ɗan wuya. Idonka ya fara faɗa saboda bala'i da yunwa. To ni ba zan yarda da wannan ba. Ba za ta jefa maka wani ciwon da zaka zo ka shiga uku ni in shiga uku ba. To ka canja wallahi, ka san matakin da zaka ɗauka a kanta. Wannan yarinya ita ce mafi asirinka zai rufu, ka zauna lafiya, ka so wanda kake so. Ai a rayuwa in dai ka fi son mace to wallahi zaka sha wahala. Amma ita take son ka, za ka zauna lafiya da ita cikin kwanciyar hankali, amma ka ƙwallafa ranka akan wacce sheɗaniyar yarinyar, to ka san matakin da zaka ɗauka a kanta. Ni ban yarda da wannan ba wallahi. Na gaya maka. Ka sake shawara.
Hajiya, komai na Allah yana da iyaka.
Haka ne.
Kawai dai ina bata lokaci ne zuwa sanda Allah zai ikonsa, ba ni da yanda zan yi. Kaddara ce tunda ban tsammanin zan ga haka ɗin ba, kuma hakan ya zo. Ba damuwa.
Allah ya yanke maka wannan kaddara da gaggawa, ya musanya maka kuma da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin. Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Ki shayin ka sha.
Shazali mutumi na, ya ne?
Ya ne, ya kike?
Wallahi lafiya lau, ka ga ban shishigo ba ko? Na jin daɗi kwana biyu.
Lafiya kalau.
Kana sararawa fa.
Eh.
Da Allah da kwai abin nan?
Eh, akwai abu.
To dan Allah dan danno min mana, miƙo min mana.
Akwai, amma dai kin sa akwai sagi a kanki ko?
Baka da matsala, kawo za a biya. Kawai ɗauko.
Yawa, sai kin biya dai zaki biya.
Baka da damuwa, baka da matsala.
Yawwa. Guda nawa za a baki? Kai kai kai. Me kika ɗauka min ne?
Da Allah malam, siye zan.
Kinga. A'a, ba ni. Ban san abin da kike ban san irin wannan rayuwa.
Siye zan yi. Nawa ne?
Ba biya ni kuɗi na, ba ni kuɗi na, in za ki saya kawo kuɗi. Dama fa an gaya min fa ke mayaudariya ce fa, mace amana ce.
Haba dan Kai ya ne, siya fa zan.
Siya kuma a hakan?
Kai biya zan yi, zan biya mana da kuɗi na fa.
To ki biya sai a baki, ki biya. Ba wani sai za ki sai ki ce in baki ai.
Ya haka ne, zan siya ne.
Ke abin ma ya miki yawa, shege da hauka, ga sata ga zamba. Ke kin ga yau ma gaba ɗaya duk kuɗin da nake binki ma sai kin biya ni. In ba haka ba in kai ƙaranki wajen hukuma. Yau duk kuɗin da nake binki sai kin biya ni. Yawwa, ki sani. Ko in kai ƙaranki.
Haba haba Shazali, haba ya kake mai irin wannan rayuwar
Ba wani ba wani haba haba ko kuma in miki dukan kuɗi na da sai kin biya ni.
Muna yan gida.
Shazali? Shazali?
Na'am Alhaji, barka dai.
Lafiya, me haɗa ka da wannan kuke hane a bakin gurin sana'arka?
Sata ta yi min wallahi. Kuma dama akwai tsohon bashi a kanta, ina binta 5,000.
Ya kaga. 5,000 kace?
Eh.
Sata ta ya zan ma sata Alhaji?
A to ƙarya na yi?
Yunwa ne kawai nake ci, na saba zuwa na ɗan ɗauki.
Ungo kuɗinka, ungo. Da Allah biyar Allah. Ungo kuɗinka.
Zan biya shi.
Me haka ne? Bar gurin nan da Allah.
Alhaji, Allah saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara girma, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya saka fa haka, Allah ya ƙara matsayi, ba abin da zaka ba.
Kaga, kar ka kuskura ka dinga samun sa'insa da mata a gurin sana'arka. Idan ita ba ta da mutunci, kai ma ta zuba maka da naka.
Ƙwarai kuwa.
Wani idan ya zo ba zai fassara abin daidai yadda yake ba. Tunda ita haka take, Allah ya shirye ta.
Amin.
Kar ka kuskura, matsala za ka samu kai. Ka dai fahimce ni?
Na fahimta.
A kiyaye. Shiga ɗauko min saƙona da Allah.
To shikenan.
Kiɗan nan mana.
To amma fa dai yau ba bashi yau. Ba bashi yau, ba maganan bashi yau.
Ba Shazali, ka ba mu mana.
To shikenan, a in dai za ku biya.
In muka zo nan wajen bashi.
Wanne za a ba ku? Wanne za a ba ku? Wannan
Ana yau da gobe.
Ba mu guda ɗaya ma.
Ba bashi yau.
Ƙaro.
Yauwa, yau sai an biya, ba bashi yau.
Baka da matsala. Ai kai matsala ta da kai Shazali, wani lokacin ana tare amma wai.
Yau ban baka labari ba.
Eh.
Nan mutuniyar ku ta zo. Tana neman ta yaudare ni, ko in ce ma ta yaudare ni. Muka ta rigima da ita. Sai nan wani Alhaji ya taimake ni. Ya ƙwace ta a hannuna ya biya ni.
Besti?
Ƙwarai kuwa.
Lallai Shazali, baka san besti ba. Ai besti da kake gani muguwar criminal ce.
Ai ko na ga alamun haka.
Ai mu kanmu da muke tare da ita haƙuri muke da ita.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ba ta da kirki.
Ba ta da mutunci.
Kai yanzu ma Kai yanzu ma haka mun yi baran-baran. Ba mu ba ita.
Kana da wannan a nan?
A fara biyan wannan tukunna.
Kana da blue band?
A'a, fara biyan wannan tukunna.
Dan lalaban blue band da Ai kai matsala.
A'a, sai ka biya wannan za a baka.
Tsofaffin munafukai. Kai yanzu in ban da munafukai ne ku, haba bobo. Haba kibo, ku zo ku rasa da wanda za ku zauna sai da mai tireda za ku zauna kuna gulmana. Kuna gulman besti, kuna faɗin maganganu a kaina. Kun kyauta min kenan. Da mai tireda fa, mai tireda.
Kai besti, shiga taitayinki, abin da aka faɗa baki ba ne?
Shine.
To bari ka jin gaya maka bobo, in ban da albarkacin muna tare da ku, in ban da albarkacin tare ake hada-hadan nan, ake ci ake sha ake tsira tare, ake guduwa tare, ake tsira tare. Bobo da kibo da azumi fa na riga na yarfa ku fa.
Mu zubar mana da mutunci kike. In zaki shashancin ki ki fita waje, amma na gida mu Shazali ai namu ne koya.
Namu ne. Muna rage ta.
To shi gabaki ɗaya kuɗin nashi nawa aka ci? Ya kai 100,000 ne? Idan ya kai 100,000 ya mun magana ilale su na biya.
Ai a biya, a biya ni, a biya ni.
Ka ga Shazali, Allah kyala wannan karfar dan miƙon bulu ban.
Ba shi buluban ɗin nan mana.
Fara biyan wannan, ku biya, ku biya.
Kuma matsala ta da shi wannan gaya.
Gara ne wani lokaci.
A'a, ba wani zancen gara.
Ka gane wannan karfar ce za ta bari, za mu haɗu mu je mu dawo. Za mu haɗu.
A'a, kaga.
Ka gane za mu.
Za
A'a, kan fa mu yi haka da ku ba.
Kai malam, da aka dama na tsohon munafiki kai kuma.
Waye munafikin?
Na rantse da girman Allah, in ka ƙara zama da mutane na da yan amana na, ka ƙara gulma na, wallahi sai na sa an yi akice ka daga nan wajen, ka daina samun abin da suka sa a bakin ka. Ka kiyaye ni. Kai.
To.
Kai dan Allah, wallahi ke in kika fara kira kamar makauniya baki denawa. Ina cikin ɗaki ne fa, wayan yana falo, shi yasa ma ban ma ji ba. Haba dai. Gaskiya ni dai ba zan zo ba. Sai dai in ke ki zo. Jin daɗi. Kawai ku zo. In kuka zo sai mu yi maganan a nan. Ta. To shi jibi? To, abin ina available ne, ba ni da wani time, kawai ki shigo. Ki dai min confirming dan kan je in sa girki da koko ki zuwa. Ai wa umma ta asara.
Aminta ko, aminta ko.
To shikenan, za mu yi magana, na gode.
A'a.
Ba Anti Safiya ce take kira na wai in ji, na ce mata ni fa gaskiya ba je gidan su Umma ba, sai dai ta taho nan.
A'a, ikon Allah. Ɗan Amine ne. Wannan farin ciki haka? Ai dama na faɗa miki a juri ɓarar albasa wata ran wallahi fara ce tas.
Haka ne Umma.
Abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba.
Wallahi.
Yanzu dai ɓacin rai ya kau, baƙin ciki ya kau ko? To yanda kike cikin farin ciki ne ma haka nake cikin farin ciki, kuma in Allah ya yarda za ki mallaki ɗan Aliyu. To au ja'ira. To Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah shige mana gaba. Ai ni babban buri na ga kina farin ciki, wala kina murna, to shine cika farin ciki na nema a rayuwa. In ganki na haɗa ki da ɗan Aliyu na, haba malam.
Kai Umma.
Me haka? Ba sallama. Ba ki riƙa shinshina sai ka ce wata karya? Me haka?
To Aliyu, ya haɗa ka da turaren mata kuma humra. Yau kuma mai humra aka samu?
Me yake nufi da haka? Kin sa kafa dan karan kanki kin fita kin bar gidan nan. Kin ce ga inda zaki je. Kin tafi, an zo za a taimaki ni a min girki, kin hana a min girki, kin kori yarinya, kuma kin dani kin zo kin sa min abin nan da tsanani, baki mun komai ba, kuma kin zo kina min shinshine shinshine. Ni yanzu yunwa nake ji, ki bani abinci tukunna mana, in yaso duk magana da za a yi daga baya a yi ta.
Ah, okay. Tunda na kori wancan, kaga sai ka tafi gurin ɗan kwalta su je su baka abinci. Amma ni ba zan girka maka abinci ka ci ba, Aliyu. Sai in rasa me kake gani a gurin matan nan. Aliyu, ka dube ni sama da ƙasa. Me Allah ya rage ni da shi a ya mace? Amma saboda kai mayan mata ne jarababbe, kifi kifi da ido, idan ka yana kan mata. Ga su nan ko fasali babu. Wata ma ka ganta yawa ɗaura muciya zani, amma su suke burge ka. Aliyu, wallahi ka ci mutunci nawa. Ka zubar min da mutunci.
To yanzu ke me amfanin ki ma a gurina? Tunda dai yar dama biki bani dama ma na ji walwala na samu farin ciki a gidana ba gaba ɗaya da ke. Kullum sai masifa ta tashi hankali. Kullum ni a mai laifi nake, abin da ba a taɓa kama ni da shi ba. Amma kullum ni na yi laifi, kullum na yi laifi, bayar Allah. A ringa sassauta min mana. Ana so kwan daga gaban na shiga aljanna?
Wahalar da kai. Kake wahalar da kanka dai. To ka canja hali mana, Aliyu.
In abun nan laifi na ne, ki bani da laifi na mana, in yi so in naje amin hukunci.
Aliyu barka? A ka rufa min asiri. Ta ya zan bar ɗan mutane lalace a gabana ina gani?
Ni ne ɗan mutane?
Sosai.
Su waye mutane? Uwata ce ke? Za ki ce wani ɗan mutane? Shikenan.
Na mata. Yau kuma mai humra ce. A'a. Allah ya kyauta.
Bari in sha ruwa kan yunwa ta kashe ni.
Wala ruwa ma kar ka sha. Da dai kai azumi za ta yi, da ma za ka yi azumi zai fi maka. A'a. Yau kuma da humra, yau kuma da wani salon, yau kuma na ka samu mai humra to a gidan nan. Aliyu, abin naka gaba yake ƙara yi.
Assalamu alaikum. Ma.
Alaikum salam.
Ma.
Hmm? Ya aka yi? Na ganki da flas ɗin shayi.
Ti ne a ciki.
To.
Wani bismillah. Wani shayin na ƙara dafa ma yaya. Saboda idan ya dawo sai kawai kin ga ya tafi da shi ya yi guzuri da shi. Tunda na ga wanda aka mishi ɗazu ya yi mishi daɗi sosai. Har fa kusan santi na ga yana yi. Kuma na manta akwai wani spices da ban yi using da shi a ciki ba. Kawai shine sai na mai sabo, sai na yi mishi using spices ɗin.
To amma gaskiya ina tunanin ba zai dawo gidan nan ba.
Umma, ba zai dawo ba kuma? Kai, Umma, gaskiya zai dawo. Saboda kin ga fa da ya zo fa, Umma, alamun fa gaskiya ba ƙoshi fa yake a gidan nan nashi ba. Ba fa ta wani bashi abinci, ba ta kula da shi. So kuma idan bai ci a gidansa ba, ina yake da shi banda nan? Shi yasa na yi tunanin, ba ma tunani ba Umma, kawai shi yasa na san zai dawo. Sai na je na yi mishi wani wanda ya fi wannan ma na ɗazun daɗi. Idan ya dawo sai ya sha sai ya guzuri.
To, ni dai na san ba mu yi da shi ba, ba zai dawo gidan nan ba, amma ba komai.
Umma, wani abun ya ɗan faru ne?
Sannu da ƙoƙari. Ba abin da ya faru. Sannu da ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, Amina.
To, in mai da shi kicin kenan in ajiye.
Kai kicin ki ajiye. Ko ki sa shi nan baya ki ajiye. Har gobe ai shayi ba abin da zai yi a filas ko?
So ba me haka kuma? Me haka?
Na za ka.
Yayi na zan yi? Wai ke? Danki ne ni? Ko ko a gadi na aka baki?
Wanne kaga ya dace daga ciki?
Duka babu.
Okay.
Ya zaki so ki samu hannu ki tare mu hanya? Kin san me zai fito da ni?
To Aliyu, ture ni man ka fita.
Na ce ka ture ni ka wuce.
Wai ke shedanin ki wani iri ne?
Baki kirin ne.
To kuma kawai duk kalarsa kawai ni sai ki zo ki sana a gaba. Ni mai haɗi na da shedanin ki. Ki bar ni na je ni uzurin da yake gaba na.
Shi ne in ce to ka ture ni ka wuce.
Soyi ba. Idan mutum yana da iyali, amfanin ka ɗauko mata ka gidanka shine ta kore maka wasu buƙatu buƙatu da ba za ka iya wa kanka ba. Ba fa ki tsina namun komai, ba abin da yake min kullum sai tashin hankali da masifa. Hakuri nake ina dauriya. To don haka ba zan iya zauna a gidan nan ba, girman gidan nan ya tsuke min, bana jin daɗin sa. Ki bar ni in fita in je. Magana fa da nake miki har yanzu ba abinci ban ci a cikina ba. Tun safe.
Ina na haka ci? Me yasa ba za ka je gurin yan iskan naka su baka ka ci ba?
Ki daina min maganar nan. Ko ma suwa yake iyalin dai. Bari ni in fita na je na nemo kaina mafita.
Na ce Aliyu ka ture ni ka wuce, ba zan matsa ba.
Sa'a kika ci dai kin san da mai hankali kike magana. Wato kai shikenan ka zama mai hankali mai mutunci ka shiga uku da mace? In ka zama mai imani shikenan kai baka da sauran zaman lafiya?
To ka zama mahaukacin mana.
Sai dan iska shine ya more mata?
Ƙwarai ma kuwa, ka zama mahaukaci ka dake ni ka wuce. Fita ne ba za ka yi a cikin gidan nan ba.
Kawai saboda ina da imani ba zan ɗaga ki in buga ki da ƙasa in tattaka ki ba, shikenan sai ki riƙe mara rashin mutunci sai inda ke ga dama. In dugul da ke yanzu ke wannan aka sassara naman ki aka yi min farfesun ki kwana 2 na cinye shi.
Hey, wallahi sati ba za ka iya cinye nama na ba. Wallahi a nan zai tsaya maka Aliyu. Kashi na ba zai wuce ba, zai barka maka sukuni ba, a nan ɗinka zai tsaya maka.
Allah ya sa dai kin ci sa'a ban zo a maye ba. Da na gwada duk gida an sha mamaki da sai da ji labari. Ni yanzu ba na hanya ficewa ta tafi inda.
To ni ko ma ba zai iya ci na ba Aliyu. Nama na ɗanye ne jin gaya maka, nama na ɗaci ne da shi.
Suwai ba, ni fa ciki na rarrake ki. Ba na jin daɗin maganganun nan da nake yi. Ƙara rarrake min ciki, kina ƙara min yunwa a cikina. Ki bani dama in fita dan Allah da Annabi. Assalamu alaikum. Hajiya, ga nan fitowa. Yanzu zan zo insha Allah. Shikenan. Ga nan sai na ƙarasa. Assalamu alaikum.
To anya ba ƙaryan Aliyu ba ne ko ya ce min hajiya?
A'a.
Ke da Allah tsaya.
A'a Alhaji manyan mutane.
Ke da Allah dakata da Allah, kar ki zo nan da Allah, kar ki zo, kar ki zo inda nake.
Haba Alhaji. Ta yaya na hange ka? Na zo in ɗan taimaka maka kana min irin hakan. Ya ba Alhaji kai nawa ne fa.
A'a da Allah bari.
Kai fa nawa ne Alhaji. A'a.
Ba na neman taimakon ki. Ki je can ki uzurin ki da Allah, ƙyale da Allah, da Allah bari.
Bari in kira ina da jama'a ka sani. Za taimaka. Hello ya ne? Kana ta ina ne? Ka garzayo ka garzayo ka zo motar Alhaji na ne fa ya ɗauke fa. Ka zo ka jagwalgwala masa ba jagwalgwalawa ne ka zo ka gyara masa shi ya ɗan tashi mana. Eh mana. A'a. Alhaji bari in fara duba maka kafin.
Bashir ya zo. Yawwa.
Alhaji! Alhaji nawa. Ka ji yadda na ji daɗin ganin ka kuwa Alhaji. Ka tsaya ɗan duba maka motar nan tsaya in dudduba maka.
Bashi kawai, bashi dai ya zo sai ya duba min shi. Bashi ya zo ya duba.
Ka sa ruwa a cikin wannan kuwa. Alhaji. Alhaji kana shining fa.
Hello?
A'a.
Assalamu alaikum.
Babu ruwa. A matsala za a samu ruwa mana. A Alhaji ga can shi kuma sai zabga waya yake yi.
Yanzu haka magana da nake miki ai gurin ki na taho. Mota ce ta ɗan bani matsala shine na tsaya ake gyarawa. Hajiya, duk wani abun fa da suke faruwa ni ba a san raina ba. Ni yanzu har tsoro nake jin ɗauki hanya in tafi gidana. Ina cikin tashin hankali idan za ni gidan nan. Ba a san raina muke ta wannan faɗan ba. Shi yasa na fito na taho nan ɗin saboda ai daga gidan nake. Na ma koma gidan ne ai na ga abin ba zai yiwu ba. Shine na fito in taho gurin ki. Kuma motar ta zo ta tsaya. Amma yanzu gashi gyaran ta ake. Hajiya, ba laifina ba ne, ni ma ba haka na so ba. Kawai dai ƙaddara ta ce ta zo a haka. Ba na son wannan masifar da ake yi. Da ƙyar nake ƙwata kaina a wurinta. To shikenan. Idan an gama da wurin zan shigo insha Allah.
Alhaji, na ji kana wa'yansu kalan jawabai ne ban gane ba. Wannan da kake magana a kanta aure za ku yi ne ko yaya ne?
Kamar ya aure za mu yi?
A'a to na ji kana tsoron zuwa ko gidanta ne ko yaya ne ban gane lissafin ba ne.
Matata fa nake magana.
Matarka Alhaji? Matarka kake tsoro? Matarka kake jin tsoron ka koma gida ka kwanta ba Alhaji ka ce ba namiji ba. Kai da kake namiji ko da yake ban dai sani ba. Ita ta neman maka aiki duk wa'annan wannan motar nata ne?
Ina fa mota ta ce.
Wa ke ci da ita? Wa ke mata sutura, wa ke biya mata duk wani buƙatu na cikin gida, kai ne ko kuma dai responsibility nata ne?
A ni nake komai mana da kaina.
Haba Alhaji. Ka ji wata bayani. Yanzu duk wa'annan abubuwan kai ke yi. Kuma ka tsaya mace ta dinga jujjuya ta ka a haka baka take mata kai ba kai gutsi gutsi da naman ta ka ba mu shi muka kai wa namomin daji suka killace ta su killace ta su adana mana naman ta.
A'a baiwar Allah, ya za a yi haka? Ta ya zan mata dan kawai taimaka wannan abin sai in sassara ta? A'a. Kawai dai abin da ya ba daɗi.
To ka kai ni gida in hukunta maka ita in seta mata in nuna mata gabas in nuna mata arewa in nuna mata kudu. Nuna mata yamma in seta maka ita ta tsaya santal.
Da za ta gyara a hakan da na ji daɗi, amma kawai dai ki taya ni da addu'a. Na san Allah da wataran sai labari.
Kai. Haba. Wannan mata kuna cikin ni'ima a ba ku ci a ba ku sha a muku sutura. Ku kwanta fanka ta doke ku AC ta hura ku ku shiga kicin ku ci abinci kuma ku dinga wa mazajen ku shirme. Ni idan ni yanzu na samu wannan dama Alhaji ka san wani irin shining ɗin da zan yi. Ka san kyan da zan yi kuwa Alhaji natsuwa zan yi na yi luf na yi shiru malam. Amma ina ba dama. Ba dama Alhaji ba dama. Amma nan sai faman tiri-tiri muke. In ma ba mu samu abun busawa ba ni ka san da yake hannuna ma hayaƙi ne da na mata haka. Sai in ji caji ya shiga cikin tsakiyan ƙwaƙwalwata. Shiru!
Allah ya kyauta. Ya gama gyaran?
Eh, ruwa ne ɗan abubuwa. Ya ne? Mutumin ya ne ka gama masa? To lafiya lau ne Alhaji. Duba ku. Alhaji nawa. Bestie.
Yawwa bestie an gama. Yawwa.
An kammala?
An kammala, shiga ka kai mata ki. Komai normal bestie. Ba ki da matsala. Komai normal ko?
Komai daidai.
Yawwa Alhaji, ya ka ji ta mota ta yi zanzan ko?
Hello Umma. Gaskiya Umma ni na gaji wallahi Umma, ni ba zan iya ba.
Gaskiya ba zan iya ba, na gaji. Haba Umma, ni kaɗai na san halin da nake ciki a cikin gidan nan. Wallahi Umma, ni na san abin da yake min. Haba Umma, kullum sai a dinga ganin mu mata ne kaɗai masu laifi. Su maza ba a ganin laifinsu. Alhalin su suke mana wannan abubuwan. Umma, ƙarata ya kawo? To Umma, in ya kawo ƙarata, me yasa shi ba zai faɗi nashi laifin ba sai nawa kaɗai zai faɗa? Ai shi ma yana min laifi. Ya faɗa mata kenan, inda bai faɗa mata ba ai bata sani ba. Ba damuwa Umma. Insha Allahu. Na gode. Kai? Lallai ma Aliyu, wato ƙarata ma ya kai gida. Zai dawo ya samo ni a cikin gidan nan.
To yanzu me za a bayar?
A Alhaji, ba komai ai. Muna tare da gaskiya.
Ah.
Komai ba sai ka bada.
To ina godiya, ina godiya.
Mutumin arziki ne ai.
Gaskiya ne, to masha Allah.
Mutumin arziki ne.
Ina godiya bestie. Na gode sosai.
Ai tsakanina da kai Alhaji babu godiya ai. Amana ne ai. Ni dai iya abin da nake roƙo Alhaji, dan girman Allah. Idan ka samu inda zaka ɗan raɓa ni, dinga ɗan samun na abinci, dan Allah a ɗan taimaka a duba.
Ba damuwa, Allah ya ba mu iko.
Duba. Amin.
Na gode sosai.
Bye bye Alhaji.
Thank you very much.
Bye bye Alhaji.
Na gode, na gode. Na gode. Assalamu alaikum.
Aliyu, wato ƙarata ka kai gida ko?
Wai ke Suwaiba, wace irin tarbiyya aka baki? Sau nawa ina gaya miki? A matsayinki na musulma ba kya son amsa sallama. Ke dama ba za ki yi mutum ba, amma ai miki sallama a ce amincin Allah ya tabbata a gare ki, amincin ne ba kya so? Saboda tsabar gatan musulmi aka yi mana dole kan cewa duk wanda aka yi sallama sai ya amsa. Da hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi magana akan sallama. Amma ke sai ki fumfurin ki mursisi kawai saboda akwai wani abu a cikin zuciyarki. Wannan wani irin shirme ne? Kin fara min haushi aka?
Tambayan ka nake, ƙarata ka kai gida? Shine kawai zaka ban amsa.
Wai wace irin ƙara? Wa zan kai ƙara ki gurinsa?
To me yasa kai ƙarata? Kai me yasa ba ka ɗaukar mataki da kanka a kaina ba? Ka dube ni fa, ƴar ƙarama da ni, amma na fi ƙarfin ka, na gagare ka. Ka kasa ɗaukar mataki da kanka a kaina, har sai ka kai ni ƙara gida. Wannan ya tabbatar baka da gaskiya.
Gaskiya, gaskiya, gaskiyar magana, irin wannan abin naki ba daɗi. Ba na so a kai ga lokacin da zan fara yanke hukunci. Ba za ki ji daɗi ba.
Allah daidai nake da kai. Yanda ka kai ƙara na gida ka ɓata min rai. Allah kai ma ranka sai ya ɓaci.
Ikon Allah, Amina. Lafiya biki bacci ba har yanzu a wannan tsawon lokacin? Me kike yi?
Umma, ba na so na je na kwanta ne kuma yaya ya zo ba na nan. Kuma kin san na riga na dafa mishi tea, kuma dare yayi, kar na yi bacci ya zo ya ta knocking.
Ikon Allah. To abin da nake so da ke, tunda har aka kai wannan matsayin lokacin bai zo ba, ba zai dawo gidan nan ba. Ki je ki kwance ki ki bacci ki huta rayuwarki.
Umma, zai dawo mana. Bai fa ci komai ba. So nake ya dawo tunda na san tsarin shi da daddare baya cin abu mai nauyi, ko ƴar indomie ce in dafa mishi sai in haɗa mishi da tea ɗin.
Amina, bai zai dawo gidan nan ba. Ki tafi ki je ki kwanta ki bacci, ki daina ba kanki wahala. Ki bari Allah kai mu safiya ta yi, amma yanzu dai ba zai dawo gidan nan ba.
To shikenan. Sai da safe.
To. Ikon Allah. Yarinya ta ɗora kanta damuwa ni ƴan nan. To Ubangiji dai Allah ka fishe ni kunyar wannan zumunci. Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah ya miki albarka. Ina jin daɗin kula da yaro na da kike yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Alhaji. Kai ne da sassafe gidan bestie.
To ya za a yi? Ai kawai cewa ne gwara in shigo nan yau. Wato bestie, kin san shi haka al'amarin Allah yake. Da muka haɗu haka dai kin ga ina ta guje-gujen ki, in yi nan in yi nan, to amma dai akalla sai na lura cewa irin duk sanda muke taron ina ɗan samun nutsuwa, kina faranta min rai. To sai na ga in har ban samu a inda nake ba, me zai hana na zo nan ɗin? Na zo in ɗan ɗebe wa kaina kewa kada abubuwa su dame ni, ko ba haka ba? Shi sa na ce bari in zo in rage lokaci a nan kafin na fita.
Kai, wannan matar taka me ke damunta a kanta ne wai? Ah Alhaji, kana fa haƙuri fa. Haka kusancin kai ne ni kawai abin da na so fa a ɗanyi, ka san menene? Kawai wata na so in ɗan samun maka in ɗan jona kuzari. Yanda za ka huta ka sarara ka ji daɗin ka. San farin cikin ka farin ciki na ne, kwanciyar hankalin ka kwanciyar hankali na ne. Ba na son ina ganin ka da damuwa a tension a cikin ƙwaƙwalwarka ba.
A'a bestie, to in dai har za ki nemo min wata matar, me yasa sai an je da nisa? Ki ba ga ki ba?
A'a ni Alhaji kawai ban nan haka fa. Ban nan ni a yadda ka gani nan kawai ni. Na ni wannan sabgar a'a ni na kan dai.
To ai ke an ce baƙonka annabinka, kuma ni kin zo kin ajiye ni a nan kin hana ni in ƙarasa ciki. Mu ga me ya kamata a ɗan samu a samu min a ɗan dafa min ɗan karya a nan tukuna kafin na wuce. Ya kamata in gaya.
A gidan nawa kuma yau Alhaji za ka karya gidan bestie ne fa.
Ikon Allah. Ya na ganki da abu abinci, ko dai taɓa ce ta kama ki?
A'a, Umma, ba wai ni ce zan dafa in ci ba. So nake wai in yi sauri in ɗora ma yayi saboda na ma ɗora sulalai sai na tuna spices ya ƙare, na je na ɗauko dahi. So nake in ɗan yi mishi nama ne da in dawo.
To ya gaya miki zai zo ne yanzu?
To Umma, ko bai ce ba dai na san lokacin zuwan shi gidan nan ya kusa. Kuma ina san ma bai ma dai ci abinci ba dai. Shi yasa kawai na dafa mai kar ma sai ya ce ai ai.
Allahu akbar, Allah ya miki albarka, ina jin daɗin wannan abin da kike. Amma dai da ki bari ya ringa miki waya ya ce zai so sannan ki dafa. Yanzu ki duba ki ga na ran nan fa da aka yi ya aka yi da shi. Kin ga ai bai ci ba. To yanzu kika dafa masa wannan indomie ai za ta huce kafin ya zo.
Haba Umma, da kika sani ai yanzu indomin nan ko ta huce ba za ta ƙi ciwa ma, ta ma fi ƙara daɗi. Sai kiga har wani gyatsowa take, amma duk da haka ma dai yanzu dai Ummu, dan Allah Ummu ki bar ni in je. Nama na ɗora akan wuta kar ya wannan ba spices.
Allah ya miki albarka, ba zan hana ki ba, ba zan sare miki gwiwa ba, Allah ya miki albarka. A'a Amina, Amina mutuniya arziki, kai jama'a. Da haka ake samun 'yan arziki irin 'yan nan, ai wallahi ba za a yi kuka da
Ai ya aka yi ne? Ya.
Me haka?
Ba mu, ba mu, ba mu kawai, ba mu.
Me zan baku kuma?
Ba mu, na wai ka.
Me zan baku?
Na wai ka.
Ko sai nema ne?
Ba mu mana.
Wa zan baku?
Kawo nan. Ya ba kawo. Ba ƴan kuɗi yawwa. Kai Musat.
Ke jin kacaniya ne.
Assalamu alaikum. Besti. To Allah.
Lafiya, Alhaji.
Kin san da na zo na gaya miki saboda bana so mutane su ga inda nake fakin motata na sa a baya. To kawai na zo yanzu zan tafi. Kawai wasu marasa mutunci, kuma abin da ya sa akwai ɗaya mai irin kayanki. Yaro da wani siriri da wani mai tarin gemu a fuskarsa suka ce yanzu sun ƙwace min wayannan wayarta. Suka zo da wuƙa fa. Ɗayan da alamun bindiga sun karɓin wayata da wallet ɗina. Ni ba wallet ɗin ce yanzu damuwata ba. Wayar ce a nan baya. Ina baya layi na uku bayan naku a nan ne fakin.
Bubu, bubu.
Su ne ko?
Kibo, ya kuke min wannan game ɗin ne?
La ilaha illallah rajiuna.
Kwantar da hankalinka kawai, sarara ina zuwa. Kawai ka sarara, ina tafe, ina tafe.
An ce shege shi ya san makwantar shege. Kaga daga faɗa mata san su ne kawai. Waran kuma gurin mota ka sai su kwance mun wani abu kuma.
Nafisa, me ya kaki gidana?
To masifaffiya, kya bari dai mu gaisa ko?
Bana buƙatar gaisuwarki. Tambayanki nake, me ya kaki gidana da sassafe?
Kin ga, Suwaiba, magana na zo na yi da ke mai matuƙar muhimmanci. Na ga abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Miji ne ko? Na bakki da mijinki ki rayu da mijinki. Yacce na haƙura da shi a farko, yanzun ma na haƙura da shi.
Duk wasu maganganun ki riƙe, bana buƙatar su.
Suwaiba, kar ki bari ɗa namiji ya shiga tsakanina da ke. Zama na yi na yi nazari, bai kamata ba. Shi yasa na ƙyale miki kayanki. Ni ma Allah ya kawo min nawa. Dan Allah ina son mu ci gaba da zumuncin mu yacce muka yi a baya, yanzu ma mu dawo da zumuncin mu.
Dawa?
Da ke?
Da ni? Wallahi tur! Wallahi ba zai dawo ba har abada. Maciya amana kawai. Ni kin gama zubar min da ruwan kai wallahi. Nafisa, kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. In ƙara haɗa hanya da ke?
Suwaiba, ko da wannan abun ya faru, in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Bincike akan aure akan mijinki, ke kika ɗaura min, kika ɗaura wa kanki zargin mijinki na banza da na wofi. Kika sa ni na dinga bincike a kansa. Ana cikin haka ni kuma na gano kyawawan halayyarsa. Kin san yacce abun nan yake a baya. Zuciya ba ta da ƙashi. Dan na kamu da son shi menene? Amma yanzu ina mai tabbatar miki babu mijinki a rayuwata. Zuwa na yi mu ci gaba da zumuncin mu yacce muka yi abin mu a baya.
Wannan wani irin masifa ne? Dan Allah kar ki sake zuwa min gida.
Allah ya sa ki gane gaskiya.
Ba kunya ba tsoron Allah, sassafe ki taho min gida. Karin gane gaskiyan ma.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Akwai wani abu a ciki?
Eh.
Ai, kaga wannan wayan ma J-boy kawai za mu je mu samu.
Shi ne kawai.
A ba mu kuɗinta saboda harka.
Ke ya aka yi ne? Ba mun raba harka da ke ba?
Ya ne?
Ba mu ba kiki nan mi nan kawai.
Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Da Allah ku tsaya, da Allah tsaya. Ya za ku buga mu wannan shirman? Haba Kibo, haba Bobo. Sai yaya mutum ya zo waje na, ai babu zancen mun raba hanya. Ai yanzu hanya ta riga ta haɗa mutum da kuka ɗauki kayan wannan ɗin ta halikin mutumin. Mutumin da ke taimaka min a rayuwa, yake yi min hada-hada, yake waye ɗina, yake waye ɗina. Kuma ku rasa sanda ma za a anshi kayan nashi sai sanda ya zo waje na, ya zo ya lallaɓa muka sha hira da shi bawan Allah. Ya fito zai tafi zai zo ku gashi wani ku anshe mishi kaya. Wannan wace kalar rayuwa ce don girman Allah wai?
Ke wannan fa gararuman mu ce fa.
Mu ya taimaka?
Shi ne
Ya taimaka, mu ma kanmu za mu taimaka kawai. Da Allah ba ma hanya mu ce.
Kai kai kai. Ai bari in gaya maka Bobo Kibo, bari in baku wani labarin ba ku sani ba akan wannan kayan. Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah.
Sai dai ayi kare jini biri jini. Ko ku kada ni wanwas. Ko in kada ku warwas. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan lamunta ba.
Wai ki akan wannan Besti, abin har ya kai haka?
Gaskiya sai kun ba da wannan kayan.
Bobo.
Kut. To ai daidai nake da ke. Mu buga.
Normal ne. Mu za ki ma akuya.
Lafiya lau, mu buga mana.
Kai ka gane, rabu da wannan karfa. To kin gane, kawai yi wani abu sai mu baki.
Eh, shine yi wani abu, yunwa muke ji.
Me a ciki?
Ke fa ke fa ke ba wai ke ya ba.
Wai wani abin zaki bayar? Ke da Allah, duk da ba a tare mu ai mun san kine mana ana tare, kawai ke ce kike mana abubuwa na eh.
Ba mutum ya zo waje na tsakur mun wannan abu.
Kike buga yawa Share ta kawai ba ta.
Ba ko sisi ma a cikin ma matsiyaci ne a shi shi.
Ba komai.
Ma wayan nan wallahi na so min da kikanta.
Eh wallahi tallahi.
Ware kawai, ba matsala, za mu haɗu gaba. Kuma wallahi kar ki ƙare mana irin wannan.
Ba ruwanki da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Masha Allah. Kai kai kai. Na gode sosai.
Ga kayanka.
Na gode bestie. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Na ji daɗi matuƙa da gaske. Allah ya saka miki da alheri.
Amin amin.
Shi sa aka ce sabo da maza jari.
Ya muka iya.
To yanzu ni kuma me zan biya da wannan abin da aka min? Me kike so ki gaya min, duk abin da yake son Allah yadda ni kuma zan miki.
Awa dai Alhaji, kwantar da hankalinka. Wani irin kuma ka biya ni na ta ansan return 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 a hannunka zaka mun abun alheri? Wallahi.
To ai yaba kyauta tukuici ne.
A wallahi Alhaji, na yafe. Ni ma yanzu so nake na yi maka abin da zaka ji farin ciki a zuciyanka kuma ba tare da ka biya ni ba. In dai wannan ya saka farin ciki ne dai. Lafiya lau ne.
Ni fa duk ba toilet ɗin ma nake ba, ni wannan dai da ta dawo kin san na gaya miki komai nawa yana cikin wannan harkar waya.
Allah sarki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, na gode sosai.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode.
Kai sauri ka tafi kada dare ya maka.
To shikenan. Na gode, insha Allah sai kin ji ni.
To a huta gajiya.
Na gode sosai. To na gode.
Yawwa Alhaji.
Madalla. To madalla. Kai, Allah ƙara kiyaye mu. Mutane kawai ku ringa ɗaukan wayoyin mutane. Ku ɗauki ba ruwan ku, ni ai gwara ka tambaye ni ka ce in baka wani abu in baka. Allah ka shirye mu. Na gode bestie.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Wayar ta ƙi shiga da na jefa sai ta dawo?
Ya kamata ma in kunna wayar ai. To, to, to sorry. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai gashi kunna wayar kenan. Daga kunnawa kin fara kira na. Na yi imani abin da za ta gaya min ba zai min daɗi ba. Kai. Kai, Allah ka raba mu da wannan musiba. Assalamu alaikum.
Shi yasa ba za ka ɗauki wayata ba, Aliyu. Shi yasa ba za ka ɗau wayata ba saboda baka da gaskiya. Oke, ka sake turo min ƙawatawa ta zo gida ko? Ka yi tunanin bana gida don ku zo ku haɗu. To ina nan. Kana can gurin wasu 'yan iska. Kana tare da su. Aliyu, wai kai abinka koyaushe ci gaba yake yi? Wannan wani irin masifa ne? To ba zan iya ba, na gaji, ba zan iya ba, na gaji. Gwara duk abin da zai matakin da za mu ɗauka a junanmu kawai mu ɗauka, na gaji, ba zan iya ba. Wannan wani irin masifa ne? Baka da aiki sai bin mata? Wallahi kai dai ka ji kunya Ali, wallahi ka canja halinka. Yanzu wannan da 'ya'ya tsakaninmu ya kenan, sai ka zubar mu da mutunci na ji kunya. Eh, dole ka kashe mu waya kana gurin wata 'yar iska.
Eh, gaskiya ne, ba laifinka ba ne. Ina nan zaka dawo gidan nan ka samo ni wallahi. Ina nan ina jiran ka. Kai? Ka ma fara yana min hankali, Aliyu.
Wannan shine hukunci mafi kyau. In kashe kawai. Gidanka zaka. Amma kan ka je an hura masa wuta, ta yaya zaka shiga? In rasa ma ina za ni to. Zai yi ba. Wai gida.
Alhaji, wannan wata irin mata ne ita? Ha? A ce wai mata ka aure ta da kuɗinka, ka ciyar da ita, ka mata komai, kuma ta dinga doka maka shirme, kuma ka ja ka yi shiru. Eh? A ƙa'ida kamata in ka gaya mata magana ɗaya, biyu, uku, ya ƙi shiga cikin brain ɗinta, ya ƙi circulating, ya ƙi yin vibrating, ka samu kwanyen ta ka seta ka mata shegen duka ta koma cikin hayyacinta. Kamar ana dakan sakwaran Lagos ta yi laushi.
Bestie, ƙarfin namiji da mace ai ba ɗaya ba ne, kuma ba zan iya dukanta ba. Ni da yake gani auren soyayya muka yi da ita, ina matuƙar son ta kuma tana so na. To amma ni mamaki har sai da na ɗauka cewa matsala ta samu ta ƙwaƙwalwa take ta yin waɗannan abubuwa. Yanzu haka abin da take tausayin ta nake ji. Ni dai ina mata addu'a. Allah ya shirya da ita kafin ta sike ni. Saboda na tabbata hukuncin da zan yanke a ƙarshe ita ma ba za ta ji daɗinsa ba. Amma dai zan ci gaba da haƙuri zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara.
Ciao. Lallai Alhaji kana da imani. Zuciyarka zuciya ce mai kyau. Sa nake yin ka 100%. Amma wallahi in ba haka ba ko shawarce to ni ka to ƙarfin mace to shikenan ka bani hayar ta mana. Ɗaukan naya in je in saita maka in jagwalgwala mata ƙwaƙwalwa. In saita ta.
Wato bestie, mutane ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Ke kanki ni mamaki nake yanda kike da wannan tunanin kuma abubuwan da na karanta a tattare da ke ya kai kika samu kanki a irin wannan rayuwa.
Rayuwa ta, Alhaji, maraici ne ya jefa ni cikin wannan halin da ka tsince ni a ciki. Ba a taimako, babu tausayi, babu imani a zukatan mutane. Duk inda ka je neman taimako, Alhaji, mutum ba zai taɓa taimaka maka don Allah ba. Har sai ka bi hanya lalatacciya. Sai an tabbatar da tabbas ka kauce hanya tukunna.
Assalam. So, gaskiya ne. Yanzu dai tukunna me za mu samu mu ci a cikin gidan nan?
Ni cikin gidan nan ana ajiye komai kan indomie ce. Shi ma indomie ɗin sai an siyo.
Ga kuɗi ki karɓo mana. 3,000 ce.
Duk wannan za a dafa indomie da shi.
To ai ke kika san me da me zaki siyo, 3,000 ce zai canja.
Alhaji nawa, Alhaji na gidana, ina yanka 100%.